Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta yanke, wanda ya rusa tsarin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano da kuma zaɓukan ƙananan hukumomi da aka gudanar a ranar 26 ga watan Oktoban shekarar 2024. Kwamitin alƙalai uku na kotun da suka yanke hukuncin sun yanke shawarar cewa babbar kotun tarayya ba ta da hurumin sauraron shari'o'in da suka shafi yadda ake kafa hukumomin zaɓe na jihohi da kuma cancantar mambobinsu. A hukuncin da alƙalin kotun mai shari'a Bayobela Abraham George Will ya jagoranta, kotun ta ce kotun da ke da hurumin sauraron irin waɗannan shari'o'i ita ce babbar kotun jihar Kano. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa domin ganin labaran sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.